Wannan sako da na ce maku ya zo mani daga wata baiwar Allah, kuma ina ga daidai ne mu karanta shi a matsayin tambaya, duk da ita tsakanin da take son ba ta ansa, amma akwai darasi a ciki. Bayala ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Allah ya taimaki farfesa, ya ƙara girma da ɗaukaka, ya ƙara wa shekaru albarka, amin. Malam, ina da ƙorafi, koke da kuma neman shawara daga gare ku. Shekara ta 11 da yin aure, a tunanina da kuma ƙaramin hangen da nake da shi matsayina na mace, ina jin cewa mijina yana matuƙar ƙaunata. Sai dai ta wata fuskar kuma sai na riƙa ganin kamar baya ƙaunata. A shekaru 11 tabbas ina da ci da sha bai gaza ba, kuma duk sallah ƙarama yakan yi mana kala bibbiyu na sutura ni da yarana. Inda duk zan je zai ɗauke ni a mashin ya kai ni, idan lokacin dawa ya zai koma ya ɗauko ni. Idan ba ni da lafiya ko ba ni nan zai taimake ni da aikin gida da na yara. Ya kun bani damar fita neman ilimin addini, bai tauye ni ba, alhamdulillah. Kuma ina gode masa akan haka, Allah ya saka masa da alkhairi." Kai da jin wannan koke za ta yi, amma ka san ɗalibin ilimi ce, saboda haka sai da ta gode ma alherin shi, amma ku saurari halin da take kyama gare shi. Ta ce, "Sai dai babban matsala ta a shekaru 11 shi ne ban taɓa jin natsuwa ba da mijina a lokacin mu'amala auratayya, domin ni mace ce da Allah ya jarabce ni da son turare, ado, kwalliya, tsaftar jiki da kuma muhalli, wato ƙazami ne kenan. Duk sanda babu wannan zan kasance cikin damuwa da rashin walwala. Mala, har ma rashin lafiya nake yi a lokacin da na ji wari marar daɗi, akasin kamshi a jikin wani, bare kuma jikina ko na mijina. To sai kasance na sami miji zai iya kwana 2 ko 3 bai wanka ba, zai iya shekara bai shafa turare ba. Wallahi ba don na yi magana da wani mutum wata rana ya ce mai awala ni ban taɓa fanda turare ba, don na ji wannan kunna, wallahi da ban iya gaskata ka. A ce wai ɗan adam baligi yana iya shekara bai sa turare ba, wannan jaki ne, ai wannan dabba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake mutunta kamar turare. Yanzu kun ga na shahe wani abu hannu, wallahi turaren gemu na ne ya sauko. Ai kuskure ne a ce wai dan adam wai bai ta'amuli da turare, a ce har matarka ta ce ta shaida kana shekara shekara baka shafa turare ba. Kai jama'a, bari dai ban son sharhi don labarin mai tsawo ne, ku saurara ku ji. Ta ce zai iya shekara bai shafa turare ba, zai iya sati 2, wata ɗaya bai brush ba, bai yi asawaki ba, sai da kurkure bakinsa. Ta ce san ba na ƙaunar ɗoyin bakinsa, nakan ji kamar zan yi amai. Wannan true life story, tana ba da labarin abin da yake faruwa gare ta, kuma ba ta san zan karanta muku shi ba, ba da ba ta rubuta sunanta ba. Don haka ne kuma ina faɗin abin da yana faruwa ne, don yana da kyau mu sani jama'a, mu kuma gyara. Ta ce baya siya min turare ko da haihuwa ne, baya siya min lotion ko cream ko mai sanyi, baya bani kuɗin lalle ko da ga sallah ne. Idan kuma na biya kuɗi na yi, kowa ya gani sai ya yaba, amma ban da shi. Ba abin da mata suka tsana irin a ce wai duk ƙoƙarin su burge ka baka gwani an burge ka. Ita ko da munafurci ka ce, "Kai, yau Talatu duk garin nan ba irin ki," za ta ji wani irin daɗi. Kun bai rage ka da komi, ka sallame ta, bai rage ka da komi. Ta ce baya cewa komai, hijabi, takalmi daga shekara sai shekara, kowane guda ɗaya. A wannan yana da talauci ne, sai kuma wata shekara, don ai yanzu ma maganar talaucin sura ba irin ta dori ɗin. Ta ce to yanzu ma ya daina ko da ga sallar, ɗan kunne, sarƙa, awarwaro, agogo ko zobe, underwears baya saya min ko ɗaya, ko da haihuwa ne baya mun. Kaga duk wannan kuskure ne. A ce mace akwai lokacin da ma za ka ɗan bata libati, ka ɗan sakan mata mara cikin kuɗin da kake bata na wasu hidimomi. Wani abin tana jin kuya ta ce ba ni in siya. Wasu abubuwan da take amfani da su ba bai kamata sai ka shigo a ciki ba. A shekarun da muka yi ba ya taɓa yi wa mahaifana alkhairi don kansa.
Sai dai idan na gaza haƙuri na roƙe sa wani lokaci. Wani lokaci sai mun yi faɗa rai ya ɓaci, sannan ke ba wa iyayena wani kyautar. Shi kawai iyayensa ya sani, ni kuma ai yana ciyar da ni, ba a gani na a ce ina da yunwa. Wani yana cikin kuma wasu abubuwan da da yawa maza ba su la'akari da su. Cewa in akwai alheri a gidanta inda take, a zai ta sha'awar alheri ya je gidansu ko? Wanda ana magana da wanda zarafinsa ya kai. Wani hannu baka hannu aku shi ne abinda suka ci gidan ma akwai wahala. To irin sai ita ba ta magana a taimaki iyayenta, amma wanda yana da halin da zai taimake su, to yana laifin ya taimake su? Hasara ce? Akwai wanda ya mutunta ka duniya kamar su? Ta ce duk wasu dabaru namu na mata da nake da su gurin na shawo kansa ya daina rashin tsafta, ta koma can ga wancan magana tana nan tana damun ta kenan. Ya daina rashin tsafta a jikinsa da muhallinsa na yi, amma har yanzu babu natija sai kaɗan daga ciki. Hakan ya sa haƙuri da kawaicin da nake a yanzu, daga bayan nan ba na iya kawaicin. Yanzu ta kai za mu iya wata 3, 4, 5 mu'amala auratayya ba ta shiga tsakaninmu ba. Kuma wallahi malam, ina da sha'awa domin lafiya ta kalau, shekaruna ta faɗi adadin shekarun, ba sai na karanta muku ba don ka wani hankalinsa ya gauta. Sai dai matsalar wannan rashin ƙanshin mai daɗi da zai bani damar sakin jiki da shi, domin ko da ya zo idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa, kai la ilaha illa wannan dai kucaki ne wannan. Idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa ta doki hanci na, shikenan ba zan sake ji sha'awa ba. Kai, inna lillahi. Malam, ka taimake da shawarwari, wallahi ina cikin ƙalubale a yanzu, babu zaman lafiya sam a tsakaninmu, kullum faɗa, kullum ganin laifin juna. Babban matsalar ba na iya girmama shi a yanzu yanda ya kamata matsayinsa na mijina. Ina gudun ya riga ni mutuwa a tambaye ni haƙƙinsa ko wani haƙƙin sai kai ni cikin wuta, duk da irin wannan ƙalubalen da nake fuskanta a yanzu. Daga ɗalibar kuwa, assalamu alaikum warahmatullah. To kaga dai ina ga karanta wannan wasiƙar kaɗai ai yana ƙunshe da darasi jama'a. Da haka maza, don Allah mu gyara. Wallahi bulaliya ce, bulaliya ce. Ai da na karanta sai da kira yala na ce to ku zo ku ji wani abin, ku ji wani labari na. Ni kuma kuri nake musu don nan duk waɗanga matsaloli ban da ko guda, alhamdulillah. Eh, kun ji halin da wasu ke rayuwa. So kada namiji ya ɗauki cewa matarsa ba ta da haƙƙi. Kai kan kai wani lokaci a nan masallaci sai ka ji wani kamar bai san ciwon kansa ba. An yi sallah amma Allah Allah kake a ƙara sallah ka canza wuri tsakaninka da shi. To wannan in yana da mata a haka, saboda Allah, ya cuta mata ko bai cuta mata ba? Ya cuta mata. Sannan kuma shi jin yake ba ta da haƙƙi. Abinda Allah ta'ala ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka ɗora musu su ma an ba su irinsa gwargwadon iko. Saboda haka yadda aka ce ta yi wanka, ta yi tsafta, ta yi kwalliya, ta yi ƙamshi, ta nuna so zuwa gare ka, duk kai ma an ce ka yi su. Ibnu Abbas yakan tashi da safe ya yi wanka, ya caɓa ado, ya yi kwalliya, ya kuma sai matarsa ce ina zuwa, cewa wallahi ki kaɗai ne ma. Ya faɗa ya ce inni la atazayyanu limra'ati kama ta tazayyanu li, ina ado don matata kamar yadda take yi don ni. So a ce kai baka da kyau sai da zaka fita. To shi irin wannan kucakin mijin wannan matar ga alama ko zai fita duk magana guda ce, duk magana guda ce. So mu yi ƙoƙari mu gyara. Da yawa mace tana da tsaftar ta ga ɗabi'a, amma sai ta sami mijinta bai san darajar tsaftar ba. Tsafta ba ta da arha. Yadda ka san ake buƙata kashe kuɗi don a ci abinci ciki ya ɗau nauyi, haka ake kashe kuɗi a yi tsafta. Sabulan wanka ma kashi-kashi ne, na wanki kashi-kashi ne. In dai shiga supermarket sayan sabulu, sai masu leda ne sai na kece na ji kamshi da kaina. Wani sabulun aka wanki riga da shi sai ta dame ka. So na wanki iri-iri ne, na wanka ma kala-kala ne. Akwai buƙatar tsaftar baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga gidansa, abu na farko da yake shine aswaki. To kai yanzu Allah ya ka maka sauƙi, maimakon aswaki da in kai sai ka sa ruwa ka wanke saboda dan irin nau'in kanshi in dogon yaro ne misali ko makamancinsa. To yanzu akwai wanda kanshi ne ma zai sa bakinka.
Ita tana iya nata ƙoƙari, wata mata har da ɗan sweet take ɗaukowa in miji ya kusa ta ɗan jaga bakinta don dai ya ji ƙamshi, amma ka ce duba ka damu da wannan ba. To ni ina ga karanta wasiƙa kaɗai ya isa kowane mai maka sai sabi. Don Allah mai kyautata zamantakewa da iyalanmu. Kuma masu wa'azi wuraren walima, ku daina dama ɗaya ku faɗa wa mata da za su yi maza. Duk abin da aka ce mace ce ma namiji, wallahi an ce miji ya ma mace. Saboda haka ku riƙa haɗa biyu. Sheikh Kabiru Gombe yana gana kai yana buga ne buga nan ko? Dr. Gadon Kaya shi ma yana ƙoƙari a wannan babi. Triumph kafin su ma duk Sheikh Jafar Albani Zaria duk suna ƙoƙari a kamanta, a faɗa ma maza haƙƙinsu, a faɗa ma mata haƙƙinsu. Haka masu wa'azin walima, ku daina damun mata su kaɗai da haƙƙoƙinsu, maza ma a faɗa musu. In so samu ne, in za a yi aure to a yi waliman mata, a yi ta maza. Abin da ke nufi, a yi bikin maza, a yi na mata, a kowane a lurar da shi abin da haƙƙinsa. Haka in an zo, kar a nuna ma namiji ɗai haƙƙin da za ta bashi, a faɗa min shi ma haƙƙin da yake wajibi ya bata. Allah ka samu gama lafiya, mu wanye lafiya. Na'am. Yanzu ga dai wannan tana faɗi cewa duk irin dabarunsu na mata da take tayi, amma mutumin naka ya kasa zama, ya kasa barin zama kazami. To kuma iyaye, idan yaro ya zo neman aure, in kun ga ba ɗan gaye ba ne, to ku sa alamar tambaya, kai ya zan kazami ne. Amma akwai ɗan gaye masu kwaskwari ma fa kuma wanda zai gyaggyara ne. Eh, ai ko ni ban san shi ba. Na'am.
Akwai gaskiya matan suna korafi da yawa. Muna karantar da su ne a wurare da yawa. Suna cewa muna ta damun su da su yi ma maza biyayya da kaza da kaza.
Amma kuma maza su ba
Kuma duk abubuwan da muka ca
ba su yi.
Maza kangararru na da kafuwa da kuma jiji da kansu.
Ni ma na sha faɗa, maza duk sun riƙe rijalu qawwamun 'alan nisa, amma ba su riƙe walin rijali alaihin na daraja ba. So ku masu wa'azi, ina son ku karkata sosai akan maza, su ma su riƙa abin nan, su riƙa yin abin da ya kamata.